Ne jinka ba irin na Allah ba ne, ganinka ba irin na Allah ba ne. Ba za ka ce a'a mutum baya ji ba, kare zama kamar irin na Allah. A'a, abinda za ka ce a nan shine jin mutum ba irin jin Allah ba ne, ganin mutum ba irin ganin Allah ba ne. To jama'a, haka ake gane addini, haka ake gane addini. Abu na biyar shine Allah bai da farko, bai da ƙarshe. Allah bai da farko, bai da ƙarshe. Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala yana faɗa cikin suratul Hadid, sai ya ce huwal awwalu wal akhiru. Allah shine farko kuma shine ƙarshe. Allah ce kowa yana da farko. Halata alal insani hinun min dari lam yakun shay'an madhkura. Kowane mutum da ka gani akwai lokacin da babu shi. Yanzu aka ba da labarin wani zamani ɗan baya kaɗan, ɗan shekara 100, sai ina lokacin ba mu zo duniya ba, ko ba ka zaka ce ba? To shi Allah bai da wannan, ba wani abin da za ce lokacin babu Allah. Kuma haka duniya za ta ƙare gaba ɗaya, kowa sai ya tafi, har Allah zai ce limanin mulkul yau, wa yake da mulki kuma a yau? An rarraba mulki, ƙasa ta ce, garina ne, sarki biyu a garinmu, duk za a tashi a tafi, ɗayan ma ba za a samu ba. Yanzu ba muna da guda biyu ba? To zamani zai zo ɗayan ma ba za a samu ba. Sarki biyu sai kanawa. Saboda haka ɗayan ma ba za a samu ba. Limanil mulkul yawm, ciru, sai ce lillahi alwahidul qahhar. Sai ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka duk za a ƙare, duk abin da ka mallaka haka za ka tafi. Ai mutuwa ta ishe mu misali ko? Kana da gidaje, kana da kadarori, kana da kamfanoni, amma da zarar mutum ya mutu, da Allah da me yake tafiya? Hatta agogon hannunsa za a bar shi? Zobe fa, inna lillahi. Kaga wannan ba ƙaramin misali ba ne. Ashe ba naka ba ne. Yanda ka zo zoginka haka za ka koma zoginka. Duk wannan abun na Allah ne, ka amfani da shi, to ka bar masa kayansa ka tafi. Shi ne kuma zai kasafi ya ce to yanzu kuma ga masu amfani da shi. Shi sa rabon gado Allah ne raba da kanshi. Kai dai ba ka mutu ba, to ka bar komi, ko zobe ma ba ka zo da shi ba, aje aje, ku cire ku cire, zo ka tafi. Sai Allah ce to a raba ma wane na wane, a raba wane na wane. To haka duniyan za ta ƙare, a tashi a bar kayan a nan. Saboda haka ‘yan uwa, Allah shi ne bai da farko, shi ne bai da ƙarshe. Ana son mutane su san wannan. Tun muna yara muke karanta a cikin littafi ƙawa'idi ko ana alwujudu, alƙidamu, albaqa'u ko ai shine ma'anan wannan ɗin. Kai imani da samuwar Allah, ce Allah yana nan. Kaga matsala ta farko da aka kawo kenan. Ka yadda Allah yana nan. Duk sanda ka tashi zaka roƙi Allah, ka yadda yana nan, ka yadda yana nan. Kuma ka yadda Allah shi alƙidamu, wanda yake baya da farko. Kaga huwa al-awwal din kenan. Al-baqa'u huwa al-akhiru ko mukhalafatuhu lil hawadithi. Kaga laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Mukhalafatuhu lil hawadis, Duk inda ka ji sunansa ya yi kama da abin halitta, to ba irin nasa ba ne. Kaga tun yara suna ƙanana ake son a gina su akan tauhidi, don idan tauhidi bai zauna ba, duk wannan ibadar da muke ba za ta amfani ba. Da haka sai mun tsaya mun fahimci tauhidi, musamman ƙasar nan tamu da har yanzu yawancin mutane ba san bambanci tsakanin shirka da ba shirka ba. Da yawa daga cikin mutane har yanzu ba su san bambanci tsakanin haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah ba. Sun kun ga sai an yi aiki sosai, sai an yi aiki sosai. Abu na ƙarshe shine shi Allah subhanahu ta'ala la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. A cikin Suratul Baqara, cikin Ayatul Kursiyu, aya ta 255, Allah ya ce la ta'khudhuhu sinatun, Allah baya gengedi, wala naumun, ballantana ya bacci. Gengedi ai shine farkon bacci ai. To Allah gengedin ma baya yi. Kai yanzu baka yi gengedi ba, baka yi bacci ba na wata ɗaya, sai asibiti. Ko sai asibiti. To Allah shi baya bacci, Allah baya gengedi. Wannan su ne kashi na farko na hudubobinmu akan abin da ya shafi sanin haƙoƙuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Da farko, kasancewa Allah yana nan, kar ka dinga tunanin akwai lokacin da baya nan. Na biyu, kasancewa Allah subhanahu wa ta'ala shi yake mallakan komai da kowa, shi ne tauhidin rububiyya. Na uku, kasancewa shi ne ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah. Ka kwana da sanin wannan. Sannan na huɗu, kasancewa sunayen Allah da siffofinsa ba a sa masa suna, shi ke sa ma kanshi. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Sannan abu na biyar, kasancewa Allah ba yi da farko, ba yi da ƙarshe. Sannan abu na shida, kasancewa Allah baya gyangyaɗi kuma Allah baya bacci. Da muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya shirye da mu. Brothers and sisters in Islam,